Kusan 100 sun mutu yayin faɗan ƙabilanci a tsakaninsu. Tinubu zai rantsar da sabbin ministoci a ranar Litinin. Majalisar Dokoki ta janye mulkin soji a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce dakaru 25 aka kashe a jihar Neja. Gungun mutane sun ƙona coci-coci bisa zargin wulaƙanta addini a Pakistan.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Bayanai daga jihar Borno da ke arewacin Najeriya na cewa mayaƙan Boko Haram 82 sun rasa rayukansu a wani rikicin ƙabilanci da suka yi a tsakaninsu. Rahotanni sun ce mayaƙan na Boko Haram sun gwabza da juna a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Jami'an tsaro da ke aikin sa kai a yankin tafkin Chadi da Baga sun shaidawa manema labarai cewa mayaƙan kusan 100 sun mutu, wasu kuma da dama sun jikkata. Wasu majiyoyi sun shaidawa jaridar Daily Trust cewa faɗan ya samo asali ne bayan da wasu 'yan Boko Haram 'yan wata ƙabila daban suka kashe 'yan uwansu 'yan Boko Haram amma 'yan ƙabilar Buduma. Majiyar ta kuma ce kwamandan tsagin da suka yi kisan ne ya buɗe musu wuta bayan da ya sami labarin cewa suna shirin miƙa wuya ga rundunar sojin Najeriya. Tun da farko an gano cewa sun shaidawa wasu abokansu cewa su fa sun gaji da aikin ta'addanci, suna shirin miƙa wuya ga rundunar sojin Najeriya. Su kuma suka ci amanar su ta hanyar gayawa kwamandan su, ba kuma tare da ɓata lokaci ba ya gayyace su sansaninsa da ke yankin Bukkuwaram. Bayan ƙwarya-ƙwaryar shari'a ne kuma ya yanke musu hukuncin kisa ta hanyar harbi da bindiga. Bayan wannan kisa ne kuma tsagin Boko Haram ɗin da waɗanda aka kashe suka fito ke ganin kawai ya kashe su ne don ba 'yan ƙabilarsa ba ne, don kuwa a baya akwai 'yan ƙabilarsa da suka miƙa wuya amma bai yi musu komai ba. Wasu hujjoji sun ce wannan faɗan ba shi da wata nasaba da ta'addanci, faɗa ne kawai na ƙabilanci a cikin 'yan ƙungiyar ta Boko Haram. Wannan faɗa dai ya tilastawa wasu daga cikin 'yan ta'addar tserewa zuwa wasu sassan jihar Borno da kuma ƙananan ƙauyuka da ke iyakar Najeriya da jamhuriyar Nijar. Shugaban Najeriya Bola Tinubu zai rantsar da sabbin ministocinsa a ranar Litinin 21 ga watan Agustan nan da muke ciki. Za a rantsar da ministocin ne a ɗakin taro na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja da misalin ƙarfe 10 na safe. A ranar Laraba ne dai fadar shugaban ƙasar ta sanar da ma'aikatun da sabbin ministocin za su riƙe. Tinubu ya fara miƙa sunan mutum 28 ne ga majalisar don tantance su a ranar 27 ga watan Yuli, sannan ya ƙara tura mata ƙarin sunaye a cikin watan Agusta. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da 45 daga cikin mutum 48 da shugaba Tinubu ya aike mata, yayin da ta ƙi tabbatar da uku daga ciki, waɗanda suka haɗa da tsohon gwamnan jihar Kaduna Nasiru El-Rufa'i da Stella Okotete daga jihar Delta da kuma Ɗanladi Abubakar daga jihar Taraba. Majalisar Dokokin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta goyi bayan janye mulkin soji a yankunan da ke gabashin ƙasar mai fama da rashin tsaro. A ƙuri'ar da suka kaɗa wajen taron kwana 3 da suka yi, mafi yawan 'yan majalisar sun amince da dokar da Sun amince da dakatar da dokar mulkin sojin da ke aiki a gabashin ƙasar. A watan Mayun shekarar 2021 ne gwamnatin ƙasar ta ƙaƙaba dokar da ta kafa gwamnatin mulkin soja a yankin, tare da kawar da ta farar hula don yaƙi da ƙungiyoyin mayaƙa a yankin Ituri da kuma arewacin Kivu. Sai dai a cikin wani rahoto, Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce lamarin ya ƙara lalacewa a yankin, inda mutane aƙalla miliyan 4 suka rasa muhallansu. Kakakin gwamnatin Patrick Muyaya ya ce yanzu dai ana jira ne a ga matakin da Shugaba Felix Tshisekedi zai ɗauka a kan batun. Hedikwatar tsaron Najeriya ta ce sojoji 25 ne aka kashe a jihar Neja da ke arewa maso tsakiyar ƙasar. Kafafen yaɗa labarai a Najeriya sun ambato kakakin hedikwatar tsaron Manjo Janar Edward Buba yana tabbatar da hakan lokacin da yake bayani kan kwanton ɓaunar da aka yi wa dakarun sojin Najeriya a jihar. Manjo Janar Buba ya ce har yanzu ana gudanar da bincike kan abin da ya janyo hatsarin jirgin saman rundunar sojin Najeriya a jihar ta Neja. Ya kuma buƙaci jama'ar gari su kiyaye farfagandar da 'yan bindigar ke yaɗawa a kan batun. Rahotanni sun nuna cewa 'yan bindiga sun yi wa dakarun sojin Najeriya kwanton ɓauna inda wasu dakarun suka mutu. Jirgin rundunar sojin saman Najeriya mai saukar ungulu ƙirar Mi-171 ya faɗi ne yayin da yake kan hanyarsa ta kai ɗaukin gaggawa a ƙaramar hukumar Shiroro ta jihar Neja. 'Yan sanda a Pakistan sun ce dubban musulmai sun ƙona coci-coci guda huɗu, sun kuma fasa wasu gidaje bayan wulaƙanta Alƙur'ani mai girma da wasu Kiristoci guda biyu suka yi. Mazauna birnin Jaranwala da ke gabashin Punjab sun ce wasu gwamman gine-gine da ke kusa da cocin su ma sun ƙone. 'Yan sanda suna tsare da wasu masu zanga-zanga fiye da 100, sun kuma ƙaddamar da bincike kan rikicin. Hukumomi sun ce ana ci gaba da zaman ɗarɗar, amma sun bayar da tabbacin cewa ba a kashe kowa ba. Jami'an tsaron sun kuma shigar da wani Kirista mazaunin yankin ƙara bayan sun zarge shi da cin mutuncin addini, laifin da dokar ƙasar ta yi wa tanadin hukuncin kisa. Duk da cewa Pakistan ba ta taɓa zartar da hukuncin kisa ga wasu masu aikata laifin wulaƙanta addini ba, irin wannan laifi yana saurin kawo zanga-zanga da tashin hankali, har ma da kisan waɗanda ake zargi da laifin. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan. A madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kasance lafiya.